ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 17 a karatun littafin al-mu'taqad sahih alwajibu ala kulli muslimin i'tiqaduhu, wallafar fadilatu shaykh ad-doktor Abdussalam ibn Barjis rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 5 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira da shekara 1446, daidai da 7 ga watan 9 miladiya da shekara 2024. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna bayani akan gabar da ta shahi matakan imani da ƙaddara, wanda mala ya mana bayanin mataki na farko shine yadda da cewa Allah madaukakin sarki ya rubuta dukkan komai. Sannan na biyu, yadda da cewa Allah madaukakin sarki a ƙarƙashin ganin damar shi komai yake gudana. Sannan na uku, Allah yana da ilimi game da komai. Na huɗu, wanda a kan shi za mu tashi a yau, shine martabatul khalq, imani da cewa Allah madaukakin sarki shine mahalicci. Imaninka da kaddara ba zai inganta ba sai ya zamanto ka yarda da cewa Allah shine ubangiji mahalicci. Kina waɗannan matakai guda huɗu su ne matakan imani da kaddara. Yarda da cewa Allah ya san dukkan komai, al'ilmu kenan. Yadda da cewa Allah madaukakin sarki ya rubuce dukkan komai, alkitaba kenan. Na uku, yadda da cewa dukkan abin da zai faru zai faru ne ƙarƙashin ganin damar Allah. Na huɗu, yadda da cewa Allah shine mahalicci. Shi yasa malai ce arrabi'a, mataki na huɗu, martabatu al-khalq, matakin imani da halitta. Fa huwa ta'ala khaliqu kulli amilin. Shi Allah madaukakin sarki shi ne ubangijin da ya halicci kulli amilin, duk wani ma'aikaci, wa amalihi, da kuma aikin shi. Da kai da aikinka Allah ya halicce ku. Ba za a ce kai kadai Allah ya halitta ba banda aikinka. Kenan in muka ga ya sai ya zamanto mun kaddara cewa akwai mahalicci biyu kenan: akwai mahaliccin da ya halicce ka da kuma kai da ke halittar ayyukanka. Kaga wannan sai zamanto mutum ya kamanta kan shi dawa majusawa, suke da imani da cewa mahalitta guda biyu ne: akwai mahalicci na alkhairi, akwai mahalicci na sharri. Su ce duhu shine mahaliccin sharri, haske shine mahalicci na alkhairi. To da haka aqidar ahlus sunna wadda ta zo a Qur'ani da sunna, da kai da aikinka dukkan ku halittar Allah ne. Wa kulli mutaharrikin, haka duk wani abu mai motsi, wa harakatihi, da motsin shi, dukkan su Allah ya halicce su. Wa kulli sakinin, da duk abin da yake tabbace a wuri guda wanda baya motsawa, wa sukunihi, da tabbatuwar shi, rishin motsin shi, dukkan su Allah ya halicce su. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wallahu, shi Allah, khalaqakum, shine ya halicce ku, wa ma ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yana cewa Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin dukkan komai. Wa huwa, shi Allah, ala kulli shay'in, akan dukkan komai, Wakil mai kiyayewa ne. Alwakilu shine alhafizu. Malai ce wa nu'min, haka kuma muna imani, ma'a zalika, tare da imanin da muka yi da wannan bayanin da ya gabata, anna lil ibadi, cewa su bayi suna da ƙudratan, iko, ala a'malihim, akan aikinsu. Baya ya gaya maka cewa da mai aiki da aikin duka Allah ya halicce su. To tare da cewa mun yadda da kai da aikinka Allah ya halicce ku, to kuma wannan bai kora cewa anna lil ibadi qudratan, cewa su bayi suna da ikon yin aiki, tunda sai kana da ikon aikata aiki sannan zaka aikata shi. Da haka bayi suna da qudratan, suna da iko, ala a'malihim, akan ayyukansu. Nan waɗannan maganganu duk da malam yake, akwai 'yan bid'ar da yake nan ga rusa aƙidarsu. Ba na so mu shiga cikin maganganunsu da hakaito su, na yi son kawai mu tsaya mu fahimci abin da shi malam ɗin yake kawo. Shi ne cewa a aƙidar Ahlus sunna mu bayi muna da iko na aikata ayyuka, sannan kuma walahum mashi'atun wa irada, kuma su bayi suna da ganin dama kuma suna da nuhi, al'irada. Ai sai ka nuhi aikata abu sannan za ka aikata shi. In ka zo ma za ka yi ibada, kana iya duniya kake nuhi da ita ko kuma lahira. Sannan kuma kana da iko na zaɓe ka aikata alkhairi ko ka aikata sharri. To wannan duk ƙur'ani ya tabbatar da cewa ɗan adam na da wannan ikon, yana da wannan zaɓin. To wannan ɗin bai kora cewa kuma da kai da ayyukanka duk Allah ya halicce ku. Sai malam ya ƙara hushin baki, sai ce wallahu ta'ala, shi Allah madaukakin sarki, huwa khaliquhum, shine mahaliccin bayin nan, wa khaliqu mashi'atihim, kuma shi ya halicci ganin damar bayin. Lokacin da a ranka zaka kimtsa ganin damar wani abu, da kai da abin da ka kimtsa a ranka na ganin damar, dukkan ku halittun Allah ne. Wa qudratihim, wannan iko da gare ka na tsayuwa da ayyuka ko na furta maganganu ko na zartar da ayyuka, wannan ƙudura ɗin wa ya halicce ta? Allah ya halicce ta. Wa aqwalihim, maganganunka, saboda Allah shi ya baka labba, shi ya baka halshe, shi ya halitta ma sauti, da kai da maganganunka dukkan su halittar Allah ne. Wa amalihim, da kuma ayyukan bayi gaba ɗaya. Sai ya ce wal aqwalu, da maganganu, wal af'alu, da ayyuka, as-sadiratu minhum, wanda suka bubbugo daga su bayi, tudafu ilaihim haqiqatan, ana jingina musu wannan aikin a haƙiƙanin al'amari. Me yake bi da wannan magana? Idan ka yi wata magana tare da cewa da kai da maganar ka Allah ya halicce ku, in aka zo za a jingina maganar, gawa za a jingina ta? Gare ka. Sai a ce wane ya ce kaza. Haka in ka zo ka aikata aiki, da kai da aikin duk Allah ya halicce ku, amma wa ya tsayu da cuɗanyar gabatar da aikin? Kai ne. Naka kai za a jingina ma aiki. Saboda haka in ka zo lahira, da maganganunka da ayyukanka da ka aikata za a yi ma hisabi a kansu. An fahimci wannan? Wannan saɓanin 'yan bid'an da ke cewa to kai ɗan adam baka da zaɓi, baka da ƙudura, kawai sai yadda Allah ya da kai. Sai su ce misalinka kamar misalin iska, kamar gashi ne a cikin iska. Kaga iskan ya kaɗa shi ya yi dama, zai yi dama. In an kaɗa shi ya yi hagu, zai yi hagu. So su waɗannan suna so su ce maka duk abin da kake Allah ne ke tilasta ka kana aikatawa, kamar baka da zaɓi, a tahe ne kake. To ga Ƙur'ani ya ƙaryatar da wannan, saboda Ƙur'ani ya nuna cewa ɗan adam yana da ganin dama. Wa ma sha'una illa an yasha Allah. Kaga kana da ganin dama, sai dai ganin damar ka yana biye ne da ganin damar Allah madaukakin sarki. Sannan Ƙur'ani ya nuna cewa muna da ƙudura, iko na aikata ayyuka ko yin maganganu. Shi yasa ake cewa ku yi kaza halal ne, ku yi kaza wajibi ne, ko ku yi kaza mustahabbi ne.
Ko kada ku yi kaza makaruhi ne, kada ku yi kaza haramun ne. Inda ba mu da ikon yi ko zaɓi ko bari, da wannan ayyukan ba za a yi mana umarni da su ba. Shi za ku ga a shari'ar musulunci duk abin da baka da iko a kai, Allah ba zai dora maka shi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. An fahimta? Kenan kana da iko na zaɓar alkhairi, na aikata aiki, na zaɓe, da ainihin nihi da sauran, duk kana da wannan. Amma waɗannan abubuwan na iko da samun zaɓi da samun nuhi, dukkan su ya halicce su gare ka? Allah ya halicce ka, wanda sai da ya halicci waɗannan ababen kake samun ikon yin waɗannan ayyuka ɗin. An gane wannan aiko? Wa alaiha, akan ayyukan nan da maganganu da bawa ke aikatawa, da bayi suke aikatawa, yuthabuna, ta dalilin su ake ba su lada, aw yu'aqabuna, ko musu uquba. Shi yasa a lahira ba wanda za a yi ma azaba a ce baka aikata aikin ba, a'a, sai ka aikata sannan za a yi maka azaba. Kamar yadda wanda ake baiwa lada ana ba shi lada ne kan ayyukan da ya aikata. Kenan dan adam da aka ce ma da kai da aikinka Allah ya halicce ku, ba ana nufin baka da zaɓi ba ne. Sai za ku ga ɗan adam duk mai hankali yana bambance abin da ya yi ba da son shi ba da abin da ya da zaɓe shi. Kamar yadda na saba ba da misali, ya ce da mutum zai hau saman ɗaki yana gyaran sama, kawai sai wani ɗan birgi ya sullace daga ƙarƙashin shi sai ya faɗo. Idan ka tambaye shi wane ya aka yi ka faɗo, zai cewa da zaɓin shi ne ko ba da zaɓin shi ba? Ba da zaɓin shi ba ne. An fahimci wannan? To amma da mutum ne ya nemi auren wata aka hana shi, tun da an hana shi sai ya je ya haure zo sai ya sako kan shi. To muƙaddara bai mutu ba, in aka tambaye shi wane jeho ka aka yi ko da gangan kai, mi zai ce? Da gangan yayi. Kenan ɗabi'ar ɗan adam tana tantancewa tsakanin abin da aka tilasta ka wanda baka da zaɓi a kai da kuma wanda kai kake da zaɓi. Ɗan adam yana da zaɓi, nuhi ɗan adam yana da nuhi, ƙudura ɗan adam yana da ƙudura. Da haka duk abin da zai aikata na aiki ko na magana za a yi mai hisabi a kansu. Amma da wannan ƙudura ɗin, da wannan zaɓin, da wannan nuhin, dukkan su Allah ne ya halicce su, wanda sai ɗan adam na da su zai iya furta magana ko ya aikata aiki.
Wala yasha'una, su bayi ba abin da za su ga damar shi illa in sha Allah, ya ga dama. Yasa zaka ce gobe mu haɗu a guri kaza, in Allah bai ga dama ba sai mu fasa. Ai ma'anar ita ce zan yi kaza insha Allah, kai kayi naka zaɓin na cewa za ka yi, to amma zaɓin ka shi kadai bai isa sai in ya zamanto Allah ma ya zaɓi. Da haka ya ka samu
Bambanci tsakanin zaɓin bawa da na Ubangiji maɗaukakin sarki, na Allah shi ke.
Allah ta'ala, Allah ya ce inna hadhihi tadhkiratu, wannan tunatarwa ce da wa'azi. Faman sha'a, wanda duk ya ga dama, ittakhadha ila rabbihi sabila, ya riƙi hanya zuwa ga ubangijin shi wanda za ta tsiratar da shi. Kaga wannan yanzu kana da ikon zaɓi. An fahimci wannan? Kamar yau a zo ya mutum wa'azi game da musulunci, ce wallahi yana son ma baya da shi. Kaga wannan ba.
Ga dama ka miƙe ka bi hanyar Allah, za ka yi. Wa ma tasha'una, ba abin da za ku nufata ku ga damar shi, illa an yasha Allah, sai dai Allah ya ga dama, rabbul alamina, ubangijin talikai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa la yukallifu Allahu nafsan, Allah ba zai tilasta ma rai ba, ba zai dora ma rai ba, illa wus'aha, sai abin da rai yake da yiwuwa. Da haka wani ya ce zaman shi kafiri ko bannan da yake aikatawa ba zaɓin shi bane, Allah ne ya tilasta shi, wannan ba ka da hujja. Sai Allah ya ce laha, yana tabbatuwa gare ma kasabat, alkhairin da ta aikata, alkhairin da ya aikata zaka samu sakamakon shi. Wa alaiha, kuma akan ran nan zai faɗo, maktasabat, mummunan aikin da ran ya aikata, sakamakon shi akan ran zai. Kusa akwai wanda suna da matsala game da fahimtar kaddara da shari'a. Kaddara daban, shari'a daban. Kaddara, duk abin da za ka zo ka yi a duniya na aiki, na yan wuta ne ko yan aljanna, Allah ya riga ya rubuta wani dan aljanna ne ko wani dan wuta ne, wannan kaddara ne. Matsiyaci za ka zama ko mai kuɗi, jahili ko malami, dan kasuwa, Allah ya rubuce. Wannan ababi na kaddara yana nan rubuce a shari'a. Shari'a kuma ita ce sai aya ta zo ko hadisi ya zo a ce yi kaza, kar kai kaza, yi kaza, kar kai kaza. To ba za a ce ma a aya an ce abu kaza haramun ne, ko yin sallah wajibi ne, ko yin kaza Allah bai so, ko yin kaza na kai ka aljanna, ko yin kaza na kai ka wuta, sai ka ɗauko kaddara ce tunda an riga rubuta ɗan wuta ko da aljanna, me na a ce kai ko kar kai? Ka kana so ka game ababe biyu wanda ba ɗaya. Shi wannan babi na kaddara, kai yanzu idan aka tambaye ka dan wuta ne ko dan aljanna, ka sani? Da haka wani sirri ne wanda Allah ya san shi, yana ɓoye a gurin shi, ilimin shi ne, sanin shi ne, baka da alaka da wannan. Kai dai mi ka sani? Bawan Allah ne ya ce kar ka yi, kar ka yi, yi kaza za ka yi. In an zo lahira, da kaddaran nan da shari'a, cikinsu da wanne za a kalla a ma shari'a? Ha? Da shari'a. Ba za a zo ne a ce ma to ai dama Allah ya riga ya rubuta Lauhul Mahfuz kai cewa dan aljanna, ba Lauhul Mahfuz za a ɗauko ma hisabi. Aikin da ka aikata a duniya shi ne za a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Da haka ita kaddara wani sirri ne na ilimin Allah da ko mala'iku ba su sani. An fahimci wannan? In aka zo ana zancen shari'a, kar ka ɗauko zancen kaddara. Kamar mutum misali yana so ya zama to mutumin banza, sai a ce wani kamar, sai ce Allah ya kaddara dan wuta ne, ala kulli hal dai wuta zaka. In ya kaddara kai dan aljanna ne, ala kulli hal dai aljanna zaka. To amma abin da yake mantawa, da aljanna da wuta kowanne ba a shigar shi sai da dalili. Dalilin kuma shine ayyukanka da maganganunka. Sai ka yi aikin ‘yan wuta sannan za ka je wuta, sai ka yi aikin ‘yan aljanna sannan za ka je aljanna. Amma shi Allah ya sani kamin ka zo duniya cewa wane in ya zo aikin ‘yan wuta zai yi, da haka ya rubuce wane ɗan wuta ne. Wane in ya zo aikin ‘yan aljanna zai yi, da haka ya rubuce wane ɗan, ya san da wannan. Amma yanzu tun da ga ka a zahiri, ba za a ce to ba wai sai an halicce ka ba, ba sai aiko ma annabi ba, tunda Allah ya san da mi za ka kare, kawai a kai ka wutar kai tsaye ko aljanna. Sai an bar ka kayi aikin da zai kai ka wutar ko aljanna. Kamar in ka ɗauka a babin kasuwanci, duk wanda zai zama mai kuɗi Allah ya sani, wanda zai zama talaka Allah ya sani. To shi ke sai mu zo mu ce wani kai tashi ka je kasuwa, sai ce Allah ya kaddara mai kuɗi za ka zama, kawai kuɗi za ka zama. Allah ya kaddara ma talaka za ka zama, kawai talaka za ka zama, kawai sai ya zo ya ce mai kuɗi yake ce kuɗin za su ba sai ya yi. Duk masu hankali za su yi ittifaki cewa bai da lafiya. An fahimci wannan? To yadda ka fahimci wannan a babin kasuwanci, to ka fahimce shi a babin addini. Cewa ba a kawo hujja da kaddara saboda baka san ta ba. Kawai ka je kai ta aiki. Abin da yasa Allah ya halicce ka zaka dace da shi. Kawai shi. Da haka babu cin karo tsakanin kaddara da ainihin shari'a. Ababe biyu ne wanda kowanne daban-daban. Kuma yanzu da wani zai kwaɗa ma mari, ce wannan ai ni bawa ne, mari nan kawai na mari, Allah ya riga ya kaddara, ban sani. Za ka karɓa? Kai ma za ka kwaɗa mai ka ce yawwa, to ni ma an kaddara in rama. Shi yasa ake rawaitowa daga
Khattab, wani mutum yayi sata, sai Umar ya ce a je a yanke hannun shi. Ya ce haba Umar, haba Umar, Allah ya kaddara zan yi sata kuma ka tugume ni kan kaddara Allah? Ya ce yadda ya kaddara za ka yi sata, haka ya kaddara za mu yanke hannunka. Ya ce ku je ku yanke hannun shi. Da haka ba a kawo hujja da kaddara domin kuɓutar da kai daga shari'a, saboda kaddara abu ce ɓoyayya wanda ba wanda ya santa sai Allah madaukakin sarki. Da haka kiyama za a yi ma hisabi ne da abin da ka aikata. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yana cewa wa tilkal janna, waccan ita ce gidan, shine gidan aljanna, allati uristumuha, wadda aka gadar da ku gare ta, wato ta zamanto gado gare ku, bima kuntum ta'malu, dan dalilin ayyukan da kuka kasance kuna aikatawa. Kaga Allah nan bai kawo hujja da cewa dan dalilin ya kaddara za ku shige ta, sai ce a dan dalilin ayyukan da za ku kuke aikatawa. Shi yasa malai ce ai bi sababil amal, dan dalilin aikin da kake aikatawa. Shi yasa zaka ga ba za a taɓa samu wanda zai yi aikin aljanna ba amma kuma a ce an kai shi wuta. Ba za ka taɓa samun wannan ba. Wannan zai fahimtar da kai mummunan kuskure wanda waɗansu suke afkama, masu cewa in kai ɗan huta ne ko ka yi aikin ɗan aljanna huta Allah zai kai ka. Wannan ba ta yiwuwa. Wannan siffanta Allah ne ma da zalunci, a ce ka yi aikin 'yan aljanna amma a ce to huta za a kai ka, baya yiwuwa. In kaga ka je
Ka je aljanna, to da dalilin sabab ɗin imanin ka da tauhidin ka yasa Allah ya kai. An gane wannan? Allah ta'ala, haka Allah madaukakin sarki ce yake cewa wa dhuqul azaba, wa dhuqu azabal khuldi, ku dandana azaba wadda take ta dawwama ba za ta kare ba. Saboda me? Bima kuntum ta'malu, dan dalilin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kaga 'yan wuta ya ga cewa me kai su wuta? Aiki. Kamar yadda 'yan aljanna me ya kai su aljanna? Aikin su. Kenan da wuta da aljanna ba a shiga komai sai da aiki, ko dai ka kafurta, ko kai musulunci, ko kai kafirci, ko kai da'a, ko kuma kai sabo. Qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yana cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda duk ya aikata ko da daidai ƙwayar zarra ne na aikin alkhairi, yarahu, mutum zai ga wannan a gobe kiyama. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda duk ya aikata mummunan aiki ko da daidai ƙwayar zarra ne, yarahu, shi ma zai ga sakamakon shi a gobe kiyama. Sai malai ce wa nu'minu, kuma muna
imani annal sabiqa, cewa ita kaddara wadda ta riga ta gabata, Allah ya kaddara ta, ya rubuta ta, ya tabbatar da ita, la yamna'u min al'amali, kaddara ba ta hana ka aiki. Shine dai abin da muka gani. Babin kaddara daban, babin shari'a daban. A aƙidar musulmi wadda ta zo a ƙur'ani da sunna, kaddara ba ta hana ka aiki. Kama annahu la yujibu littikala, kamar yadda ita kaddara ba ta wajabta ma mutum ka ce to shikenan ka dogara, ba ma sai ka yi komai ba, ala kulli hal da an riga an kaddara komai. Walidha, ai saboda wannan nema, lamma akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ashabahu, yayin da annabi alaihi salatu wassalam ya bai wa sahabban shi labari bi sabqil maqadiri,
Wa jarayaniha, kuma sun riga sun gudana, wa jufufil qalami, alkalamin da aka rubuta kaddara ya riga ya bushe, biha, da kaddarorin nan da aka kaddara. Qila lahu, sai sahabbai suka ce to afala nattakilu, to me yasa ba za mu dogara ba?
Shin ba za mu dogara ba kenan ala kitabina, akan littafin mu da aka riga aka rubuta, wa nada'ul amala, mu ƙyale aiki? Wato annabi ne masahabbai bayani alaihi salatu wasalam cewa
Sannan kuma ya riga ya kaddara komai, wani dan aljanna ne, wani dan wuta ne, kaza zai faru, duk ya kaddara. Sai sahabbai suka ce ma annabi alaihi salatu wasallam, in an riga an kaddara komai din, shin ba za mu dogara ba kenan akan abin nan da aka rubuta kawai shi kenan, ba buƙatar wani aiki ko wani motsi? Kala, sai annabi ce la, ya ce a i'malu, ku je ku yi aiki. Kaga wannan menene?
Da cewa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ya yi shurin masaki wanda ya baiwa wani abu ɗan kaɗan, Allah ya maida mai mafi yawa. Ba su kirguwa, sai dai in baka sadaka. To kuma sadaka fa amfani biyu: ka bayar, Allah zai dawo ma da shi tun a nan duniya, kuma in zai dawo ma ba ɗan kaɗan ba ko daidai naka, sama da shi zai bayar. To sannan kuma ga sakamako na lahira. Amma zai ga shi yana ta yawan kuɗi, kai wallahi da kake ganin kuɗin gare shi, wallahi ai kuɗin nan naka da ka talauci kowa zai ma zance ka ga wallahi kai ta kanka, mutane ba su da tabbas, in ba ka da ba wanda ya san ka. To a shaytanu ya'idukum al-faqr kenan, ya yarda da wannan karatu. Wa amma man bakhila wastaghna, amma duk wanda yayi ruwa ya ki bayar da dukiyar shi, wastaghna, ya nemi ya wadatu da kanshi, kazzaba bil husna, ya karyata kalmar shahada, ko ya karyata alƙawalin da Allah ya na cewa wanda ya ciyar zai mayar mai kuma ya saka mai a lahira. Fasanuyassiruhu lil usra, wannan da sannu za mu sauƙaƙar da shi zuwa ga al-usra, shine tsanani. Sai za ga wata ka'ida ta Allah, mai bayarwa sai ga Allah yana bashi, mai hanawa sai Allah ya soke mishi. Nabi alaihi salatu wasallam ya ga yake cewa kullum mala'iku biyu duk sahiyar Allah sai sun yi wannan addu'a. Ɗaya ya ce, ya Allah, duk mai bayarwa ka bashi, ka linka mai, ka haɓakar da arzikin shi da dukiyar shi. Ɗaya kuma ya ce, ya Allah, duk wanda bai bayarwa, Allah ka kama mai halaka da tawaya a arziki. Kullum sai mala'iku sun wannan addu'a. Sai malai ce fal maqadir, da haka su kaddarori da Allah yake kaddarawa, laha asbabun, suna da sabubbansu, tusilu ilaiha, wanda suke isar da mutum zuwa ga kaddara. An kaddara cewa wane zai je wuta, to ba zai je wutar ba sai ya aikata dalili, sabab wanda zai ja shi zuwa ga ya kai ga wuta. An kaddara wani dan aljanna ne, wannan ce kaddara, to ba zai isa gare ta ba sai ya bi matakan da ke isar da shi zuwa gare ta. Sai malai ce fa kama annan nikaha, kamar dai yadda kasancewa shi aure sababul walad, dalili ne daga cikin dalilan da ke sa a samu ɗa. Ha, to haka kaddara, ba a isa ga abin da aka kaddara sai an taka sabubba an isa. Kamar yanzu mutum da ba mazinaci ce yana so ya samu ɗa, amma kuma ba zai aure. Amma
Za ya yi ko ta wace hanya zai same shi? Kaga ashe ba a samun abu sai an bi ta hanyar mai hanyar shi da sabab ɗin shi. To haka huta da aljanna ba a shiga ɗaya daga cikin sai an bi ta hanyar su an aikata sabab ɗin su. Sai malai sake buga misali, ya ce wal harsa, noma, sababu wujudi zar'i, shine dalili na wujudi zar'i, samun cimaka da ake nomawa. Mutane su ce mu ba za mu yi noma ba, ba za mu yi shuka ba, amma kuma abinci zai hito kuma za mu girbe shi. Ba a samun abinci in ba yi noma ba. Samun abinci me sabab ɗin shi? Noma. Haka aljanna samun ta sabab ɗin shi ne mai aiki. Huta shigar ta sabab ɗin shi ne mai aiki. To haka yadda ka fahimci wannan babin, to haka babin kaddara shi ma yake. Sai ya ce fa kadhalika al'amalu salih.
Shine dalilin da ke shigar da kai. Wal amalu sayyi'u, dan aiki da mutum yake aikatawa, dukhulin nari, shine dalilin da ke kai mu. Da wannan sai zamanto malam ya kammala bayani game da abin da ya shafi babin imani da kaddara. Sai ce al-mu'taqad sahih, aqida ingantacciya, fi babin imani, a babin imani karan kanshi, shi karan kanshi imani ya ake so ka fahimce shi, ya ake so ka kudurce shi. Sai ce wa min jumlati i'tiqadi ahli
Sunna yana daga cikin jimillar aqidar Ahlus sunnati wal jama'a annal imani, cewa shi imani qaulun bil lisani, magana ce wadda harshe yake furtawa, bi an yantiqa, ta yadda shi halshen zai furta, bi kalimati shahada, kalmar shahada. Kalmar shahada ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah alaihi salatu wassalam.
Wannan abu na farko kenan. Na biyu, wa i'tiqadun, haka imani aqida ce da ake kudurcewa bil qalbi, da zuciya, bi an yajzima, ta yadda mutum zaka yanke, jazman, yankewa, qati'an, yankakka, bi sidqin, da gaske, bi sidqi kalmatit tauhid, cewa kalmar tauhidi, kalmar shahada gaskiya ce. A zuciyarka baka da shakku ko kaɗan akai, ka riga ka ƙudurce ƙudurcewa yankakka cewa kalmar shahada gaskiya ce. Wa amalun bil jawarihi, sannan kuma imani aiki ne da ake aikata da gaɓoɓi. Da haka imani ba zai tabbatu ba sai ya cika waɗannan abubuwa guda uku: ka yarda a zuciya, ka ƙudurce shi, ka furta da harshenka, ka gaskata, sannan kuma a aikace ka aikata. In ka cika waɗannan guda uku, to ka tabbatar da imaninka. Da an rasa guda, to an samu matsala. Wani lokaci in mutum ya rasa ɗaya daga sai ya zan me minahiki. Zai zo yana magana kalmar shahada da addini a baki, yana aikata a zahiri, amma a zuciya bai yadda ba. To wannan minahiki kenan. Abin da yake gai da aikata a zahiri ya sha bamban da abin da ke a zuciyar shi. Haka da mutum zai ce shi a zuciyar shi ya yadda musulunci gaskiya ne, amma ya ki furta kalmar shahada kuma ya ki aiki da ita, to musuluncin ka bai ba. Haka da za a samu mutum misali ya ce ya yarda har a zuciya musulunci gaskiya ne, kuma ya furta kalmar shahada, amma ba zai aiki ko ɗaya ba. Sallah sai ce ya ishe ka ka furta kalmar shahada, zuciyarka ta yadda, amma wani sallah, wani azumi, wani hajji, wani zakka duk babu. To wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Wannan kuma aqida ce da zaka samu waɗansu suna kira zuwa
Musulman ne amma a baki kawai, babu kuma. An fahimta? Wanda za ka samu irin ƙasashen da ƙasashen Turawa ko ƙasashen da Turanci ya shige su sosai, za ga mutum shi musulmi ne amma bai sallah, bai azumi, bai zakka, sai dai shi musulmi ne amma wani lokaci kana samun irin kamar yanzu ko a nan ƙasashen a sahun wayanda suke ganin a sahun lalatattu 'yan boko ba na ƙwarai ba. Kusa akwai 'yan boko na ƙwarai, mutanen kirki, wanda in kai sakaci ma aljanna suna gaban ka. Amma kuma akwai malalata wanda shi bokon ce kawai ta wanke mai ƙwaƙwalwa.
Ka gan shi a zahiri kan bakin mutum ne, amma kwakwalwar batura ce. An fahimci wannan? To imani bai inganta da wannan. To haka za ka iya samun mutum ya afka ma aƙidan murji'a. Aƙidan murji'a, ka san su murji'awa, su a gurin ba aiki shiga cikin imani, kawai ya ishe ka furta da baki ka ƙudurciya. Wannan aƙidar murji'a ce. To wannan aƙidar, kaga duk aikin da barin shi kafirci ne, in mutum ya bar shi to ya zama kafiri. Aikin da barin shi bai kai kafirci ba, to wannan in mutum ya bar shi kan zan fasiki, in aiki ne daga cikin wanda farillai ne. Kamar yanzu sallah, ko mutum ya ce ya yarda da sallah kuma ya yi imani da ita a zuciya, amma ga shi kai sallah sai ya ce a to nan haka dai fa, amma dai ya yarda da ita, wannan ba musulmi ba ne, kafirun billahi, kafiri ne. Amma misali mutum ne aka ce tashi kai qiyamul laili, ya ce ya yarda da ita, kuma da bakin shi yana gayyace wa mutane ku tashi ku qiyamul laili, amma shi ba yi. Musulmi ne ko kafiri? Musulmi ne, saboda wannan aikin da ya bari bai da shi musulunci. To kenan hukunta aikin da mutum ya bari ya danganci nau'in aikin ne. Qala al-imam Shafi'i rahimahullah, babban malami al-imam Shafi'i rahimahullah yana cewa kana al-ijma'u min as-sahaba, kan sahabbai gaba ɗaya ya haɗu sun yi ittifaki, wattabi'ina, haka wannan haɗuwar da ittifaƙin da ijma'in an sa da ma
Wa man adraknahu, da duk waɗanda muka isko daga cikin manya-manyan malaman musulunci, dukkan su kansu ya haɗu, ya suna cewa al-imanu, shi imani, qaulun, magana ce da ake furta, wa amalun, aiki
Ma'rifa, in dai ka san akwai Allah kawai kai mumini ne. To kaga wannan gini kan aqidar su ko har Fir'auna mumini ne, saboda Fir'auna ya san akwai Allah. Kaga wannan aqida mummunar aqida ce. Rawahu Lalaka'i fi sunna. Al-Imam Lalaka'i ya rawaito wannan magana ta al-Imam Shafi'i a cikin littafin As-Sunna. Wannan littafi yake nufi Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a. Kun ga daga cikin abin birgewa ko Malam Abdulsalam Ibn Barjis da ya tashi ɗauko wannan magana ta Shafi'i saboda matsala ce ta aƙida, sai kuma ina a littafin aƙida wanda tushe ne na ɗauko sanin labarin aƙidar Ahlus Sunna, wanda ya daga cikin ababen ban tausayi da zaka gani a ƙasashenmu, waɗansu daga cikin ɗalibai da waɗansu daga cikin masu da'awa ko ma wai masu kiran kansu malamai, in suka tashi ɗaukar aƙidar Ahlus Sunna ba su san masadir ɗinta ba, ba san inda ake zuwa a ɗauko ta ba. An gane? A nan inda ake ɗauko ta ba ina nuhin inda ake kafa hujja ba, kamar ka ce Ƙur'ani da sunna wajen kafa hujja ko ijma'i. A ina nan inda ake zuwa ɗauko littafan da ya kamata ka karanta, ka buɗe don ka karanta su, ka san aƙidar Ahlus Sunna yaya take, wanda waɗannan littafan za ka koma. A yi a farko wannan littafin malam ya zano mana da yawa daga cikinsu. To in kana neman aƙidar Ahlus Sunna to a can kake komawa, saboda malaman sunna sun rubuce ta, sun yi bayani dalla dalla, filla filla. Amma ka zo kana maganar aqidar Ahlus Sunna sai a shi ka jajabo maganganun Khawarij, ko ka jajabo maganganun yan Ikhwan, ko ka lalabo maganganun Asha'ira.
Yawa daga cikin mutane sun ɗauka idan aka ce sunna shine kawai ka aje gemu, ka ɗage wando, baka taron taron suna, baka maulidi, to shi kenan ka zama musulmi. Barin biɗa kowace iri ne yana cikin sunna, tsayar da sunna kowace iri ne yana cikin sunna, amma asalin sunnar aƙida ce. In ba ka da wannan aƙidar, ko da ka bar bid'o'i al'amaliya wanda ake aikata na zahiri, ba a kiran ka musulmi, ba a kiran ka musulmi. Da haka mutane na da kishirwar aƙida, a zauna a karantar da su madarar aƙida. Kamar yadda muka saba da misali, daga cikin babukan aƙidar da yake wahalar da mutane a ƙasashen nan namu, babin mas'alar shugabanni. Shi yasa kuke jin muke yawan magana akai. Har kwana suna cewa ku ba ku da wata matsala sai wannan. In yana so ya soki salafi, sai ce duk addinin su ya kare, ba a kula biyayya ga shugabanni. A abin da yasa aka yi mayar da hankali gare ta, saboda a ciki aka yi yin kuskure. Kuma wannan salo ne na malaman sunna. Mas'alar da aka yi kuskure a cikinta sun yi mai da hankali a kanta. Ba za a zo kana da matsala a babin tauhidi sai mu zo mu dame ka da wa'azin arwalla. Arwalla ko kai ba ta da amfani gare ka, kai da tauhidin ka bai tsayi ba. To amma kana da tauhidi, babin tauhidi ya tsayi, babin manhaji ka saba ma Ahlus Sunna a cikin wani asali, to dole shi za a yi ta bayani sai mutane sun fahimta. Amma sai ka samu mutum sai ce maka ya shekara 30 a da'awa, amma kana shimfiɗa mai wannan matsalar sai ga kawai ya zame kawai, shi tsantsar ba kawari ne. In kana so ka gwada aƙidar wani, tambaye shi wannan matsala. Shugaba azzalumi, azzalumi, ɗan ta'adda, mai cin kuɗin ƙasa da kake gani. In ba khawarije ne da zaluncin nan shi kawai zai kalla, kai wannan bai da kirki. In an samu dama yakar su ake, to ka sa shi cikin yan Boko Haram ko bai da magana, saboda dan aƙidar su. Kuma in kai Ahlus sunna ne, in ka ci gaba da sauraron wannan ka ɗauke shi malamin ka, to kai ma ka zan irin shi. Dama ai ƙwarya ta bi ƙwarya ne. Shi ne haɗarin abu. Kana cewa kai Ahlus Sunna ne, amma malamin da kake saurare dan biɗa ne, kuma kana ƙarfafa shi kan biɗa. In dai mutum na da ra'ayin khawarijawa, ko da bai nuna ba ko kan gado yake kwanci, da haka kai ma da yake malamin ka kana goyon bayan shi cikin wannan abu, kai ma irin ko baka furta ba dai kai.
A zuciya ba, shikenan kai da shi duk abu ɗaya ne.
Ne matsalar, shi ne matsalar. Daga cikin kuma abubuwan ban haushin shi ne za ka samu hatta malaman sunna, za ga mutum a zamanin shi, malaman sunna zamanin shi ba bai san su ba, malaman sunna na zamanin shi bai san su ba. In na ce malaman sunna na zamanin ga baka san su ba, ina nufin me? Wanda su ne malamai na sunna a mataki na duniya. Sai ga mutum yana, in ka ce mai zana min malami 10 na sunna, sai ka ce takwas ɗan ikhwan zai kama, biyu na Ahlus sunna. Saboda mai mutane ba su san malaman sunna ba. Shi yasa ma aka wayi gari sunna ta zama baƙuwa. Kai da kake mutum na cewa shi Ahlus sunna ne, makana cewa ga aqidar Ahlus sunna, yana cewa wannan sabuwar aqida ce ba su santa ba. Kenan kaga har yanzu baka san sunna ba, baƙo kake a ciki. Saboda ba aqidar in ta zama baƙuwa gare ka, to kai ma baƙo ne a cikin ta kenan. Eh, baƙo ne a cikin ta. Har ta kai inda muka ji waɗansu wanda hankalin suna ba mu mamaki, mutum ya zo ya ce abin da yasa ake koya mutane hadisan ayi ma shugabanni biyayya saboda wai shugabanni na biyan mutane yake. Laraba suka ce sharrul baliyati ma yudhik, mafi sharri daga cikin bala'i shine wanda ya baka dariya. Wato hadisan annabi, sai mutum ya ga wai abin da yasa ake karantar da hadisan saboda 'yan siyasa da gwamnati na biyan su. Wato ka da yadda hadisan annabi ne ko baka yadda hadisan ba ne? Ya ho yadda hadisan ne. Sannan kuma ina hujjar cewa ana ba wani kuɗi? Na rasa menene ke damuwar mutane wanda dole in kana addini sai an alakanta ka da biya. Wai mutum bai iya addini sai an biya shi, ko dan kai ana biyan ka. Kun san, wani lokaci kun san mutum irin abin da yake ciki sai ya tsammanin kowa ma duka.
Ka je ka bi malaman
Ƙila 10 da su ya ce ai kuɗi yake baka. Ha? Za ka rubuta littafi, wani ɗan siyasa ya fi nan sanka, kowa jiya a duniya cewa ɗan siyasa kaza ya biya kuɗin littattafanka, an raba wa mutane.
Kai ke karɓa kuma kai ke cewa wani na karɓa. Za a zo a ce an zo wa'azin ƙasa, a ce wani ya bada miliyan 10, har ma wani abu bari ya ce dan siyasa kaza da ya taimaka musu, to kowa ya sani can alƙibla
Su take me yake nufi?
Ko a ce dan siyasa kaza ya ba da kare 10, parcel 10, duk zaka ji wannan. Amma su dai waɗannan su ne za su wanda ya zo yana ce ai ma shugabanni biya, sai ce kuɗi suke bashi. In kai za ka yi addini sai an baka kuɗi, ba lalle bane kowa baya addini sai an bashi. Mala ya ce wa yazidu al-imanu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana karuwa in ana ma Allah biyayya, kuma yana wato imanin ka dalilin da ke sa ya karu ma Allah biyayya, dalilin da ke sa ya rage sabon Allah. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa allazina qala lahumun nasu, mutanen da annasu, mutane suka zo suka ce musu, innan nasa qad jama'u lakum, lalle mutane sun taru sanadiyar ku za su yaƙe ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imanan,
Imani in an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, zaka suna ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalu, ga Allah kaɗai suke dogaro. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun, a duk lokacin da aka saukar da wani yanki na wahayi, faminhum, daga cikinsu akwai man yaqulu, mai cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, wane ne waɗannan ayoyi ko wannan surar da aka saukar ta ƙara mai imani? Fa amma alladhina amanu, amma kaga wanda suka yi imani, fazadatuhum, waɗannan ayoyin sun ƙara musu imanan imani, wa hum yastabshiruna, kuma za a gansu suna yi majunansu albishiri, suna jin daɗi. Wa qala ta'ala, Allah marwakin sarki yana cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da muminai masu imani suka ga al-ahzab, rundunonin kafirci sun taru suna so su yaƙe su, qalu, suka ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah ya muna alƙawari da manzon shi, wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzon shi alaihi salatu wassalam sun yi gaskiya. Allah ya ce wa ma zadahum, ba abin da wannan ya ƙara musu, illa imanan, sai dai imani, wa tasliman, da kuma miƙa wuya ga Allah. Kaga da wannan aya ta suratul Ahzab da waccan aya da ke suratu Ali Imran, fazadatuhum imanan, da kuma wannan wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ya nuna cewa mumini in aka shiga fitina ma hirgici, to rikicin da hirgicin ma imani yake kara mai. Amma munafiki ɗumewa yake, sai ya ruɗe, sai ya fara tuhumar Allah. Su wani mi suka yi da aka jar wannan bala wannan daga qul huwa min indi anfusikum, ku ga tsokano. Wa qala ta'ala, Allah marwakin sarki ya ce huwa allazi anzala sakina, Allah shi ne ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan masu imani, liyazdadu imanan ma'a imanihim, don su yi ƙarin imani tare da imanin da ke gare su a baya. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki ya ce wa yazdadu allazina amanu imana, don waɗanda suke da imani su ƙara imani ɗoriya akan imanin su.
A duk lokacin da aka saukar da wata sura, faminhum, daga cikinsu akwai man yaqulu, wanda yake cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, daga cikin ku wane ne wanda wannan surar, waɗannan ayoyin suka ƙara mai da imani? Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imana, sai ta ƙara musu imani, wa hum yastabshirun. Wa fi sahihaini, ya zo a hadisi ingantacce.
A Bukhari da Muslim, min hadisi bin Umara, wanda an rawaito shi ta hanyar Abdullahi da Umar.
Anhuma cewa Annabi alaihi salatu wassalam
Wa'adha nasa, wa'adha nisaa, yayi ma mata wa'azi. Wa qala lahunna, ya ce masu mata, ma ra'aytu min ya ce ban taba ganin masu tauyayyen hankali ba wa dinin, ban taba ganin masu tauyayyen hankali da addini ba, azhaba, waɗanda suka yi tahiya.
Alhazim, wanda yake ba mai wasa ba, mai kaifin hankali da basira, wanda baya sakaci, min ihda kunna, sama da ku ɗaya daga cikin a hadisin da ya bambance hankali ha kushe da aka yi. Wannan hadisi yana cikin hadisin da za ka kafirai sun su ce annabi ya cewa
Je duk ku gaya wa ɗalibai gobe su haɗu. Ko da lokacin da ta bayar kawai sai ga malam ya hito, ce ina muka kwana?
Ya ce ina muka kwana? Sai ɗalibai ana ɗan murmushi ana so ya ce a ya ce kuna tsammanin mai zuwa ceto a gaban ka tsirara ɗaya yake da wanda zai zo ba da
Ya hito musu ɓoro-ɓoro don su fahimci.
Shi yasa ni na mamaki wani lokaci wurin koken da mata ke ka kan mazaje. Allah wani lokaci na mamaki. Mace za ta zo ta yi ma koken cewa mijinta sai ƙarfe 1 na dare ya dawo. Sai ta bai kira to kuma wannan wace irin mace? In kin ga dama magariba zai yi ta a gida. A cikin dubaru da hikimomi da kisisinar mata, wallahi za ka iya magariba a gida. Amma wuce magariba ko la'asar ma ta ce kaga. Amma kin zama ta kucaka kazama karo fi ba komai a kwakwalwarki sai majina. Zai kai ƙarfe 3 dare bai dawo. Muna cewa ku riƙi nutsuwa. Fa hada dalilun ala nuqsan al-iman, wannan ya nuna
Cewa akwai tawayar imani, wato yana nuna cewa imani yana raguwa, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna cewa maza suna da tawaya a hankali da kuma
Akwai matar da ta ce, me yasa kace muna da tawayar hankali da kuma addini? Yace saboda wajen ba da shaidu mace biyu ake samu su daidai da namiji. Sannan a addini mace tana jinin al'ada ba ta sallah. Kaga ya fassara me yake nufi da tawayar hankali da tawayar addini. Wa mithluhu qawlu, kwatankwacin irin wannan dai ne maganar Annabi alaihi salatu wasalam da yake cewa akmalul mu'minina imanan, mafi kamalar imani daga cikin masu muminai
ahsanuhum khuluqan, shine wanda kyawawan ɗabi'un shi suka yi. Wato wanda kai da shi duk musulmai ne, amma ya hika kyawawan ɗabi'u, to ya hika imani ke. Wannan sai nuna cewa mutane suna tsere juna a imani kenan, imani yana ƙaruwa yana ragewa. Bal wannan duk mai hankali yana jin wannan a ran shi. Akwai lokacin da kai da kanka yadda kake riko da